Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saurari waƙoƙi waɗanda suke masu kyau, har ma wata rana ya taɓa cewa da wani ya yi masa waƙar wani, ya ambaci wani wanda ba musulmi ba ne ma ya rasu, ya ce min waƙarsa. Da ya fara waƙar ya tsaya, sai ce ci gaba, har sai da ya masa waƙa baiti 100 na
Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saurari waƙoƙi waɗanda suke masu kyau, har ma wata rana ya taɓa cewa da wani ya yi masa waƙar wani, ya ambaci wani wanda ba musulmi ba ne ma ya rasu, ya ce min waƙarsa. Da ya fara waƙar ya tsaya, sai ce ci gaba, har sai da ya masa waƙa baiti 100 na waƙar wannan mutumi, har ma yake cewa wannan mutumi kiris ya musulunta. Waƙa iri biyu ce, akwai mai kyau, akwai mara kyau. To sauraron waƙa mai kyau halal ne, kuma yana da amfani da fa'ida. Na farko dai, inda za ka san cewa waƙa tsari ne na Allah kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam. Waƙa shine in ka ɗauki yaro ɗan shekara 1 ko ɗan shekara 2 ko ɗan wata 6, in ka ɗauke shi da ka sa masa waƙa, za ka ga yana nuna alamar ko ya rawa ko ya nuna jin daɗinsa. In ka dubi duk wani dattijo wanda yake ya shekara 60 zuwa sama, to za ka ga ya haddace wata waƙa daga cikin waƙoƙi na da, kamar irin su Ɗan Mani Caji ko Na Rambaɗa ko Jan Kiɗi ko Shata ko waninsa.